Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A karan farko gwamnan Kano ya magantu kan batun faifan bidiyon dala, wanda a baya gwamnatin ta ce ai samfurin kulonin ne. A karo na biyu kuma wata kotu ta sake aikewa da shugaban hukumar Karota takardar gayyata ta daban don ya bayyana gabanta, wato criminal summon. Gwamnatin Kano ta kama tarin wasu ƙananan yara waɗanda suka shigo Kano ba bisa ƙa'ida ba. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da wata sanarwa ta fita na cewar akwai yara sama da miliyan 10 a faɗin Najeriya waɗanda ba sa zuwa makaranta. Shi ma dai wani matashi da ake zargin shine turu uban watanda wajen tara 'yan ƙwaya a bakin wani masallaci ya ce ya tuba, amma dai tuban nasa bai wuce tuban muzuru ba, amma tuban nasa watakila yana da alaƙa da yadda wakilin fuskar gabas ya ƙulla shi alaƙa da 'yan sanda. Za mu je yadda ita ma wata mata da alƙali ya wakabce ta, ƙarshe dai an ganta ɗakin wani kwarto. Za mu ƙarƙare shirin da saƙonnin ra'ayoyinku kamar yadda al'adar shirin Inda Ranka take. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Wata kota a nan Kano a karo na biyu ta sake aikewa da shugaban hukumar Karota Baffa Babba Ɗan Agundi takardar gayyata ta daban don ya gurfana a gabanta a matsayin criminal summon. Wannan dai ya biyo bayan wani ƙorafi da wani matashi mai suna Mustapha Isa ya yi ta hannun lauyansa barista Abba Hikima Fage. Yana mai cewa Baffa Babba Ɗan Agundi da kansa ya lakaɗa masa duka a harabar hukumar Karota. Tun da farko dai an shigar da ƙorafi ne a gaban 'yan sanda, har ma babban a wancan lokaci ya bayyana a gaban sharkwatar 'yan sanda. Amma a wani tudu a wani gangare ko kuma wani abu ne ake zaton mai ƙara ya hango shi da lauyansa, ko kuma bisa bincikensu da yadda 'yan sanda suka fara kaiwa da komowa ya sanya suka garzaya zuwa kotu. Yake buƙatar wancan bincike da 'yan sanda suka fara da a da shi gaban kotu. Alabashi a tsaya a yi ta manya-manya ta ƙare. Saboda haka ya nemi alƙalin kotu mai shari'a Ibrahim Khalil Mahmud da ya ba da odar cewar a dakatar da wancan bincike da 'yan sanda suka fara yi, kuma ya yi oda a aike ta zuwa gaba Babba Ɗan Agundi. Har ma lauyan wannan matashi barista Abba Hikima Fage ya yi ƙarin haske akan wannan ƙara da suka shigar a karo na biyu.
Sakamakon rubutaccen korafi da muka yi kimanin kwana 20 da ya wuce, kotu ta bada umarnin cewa shi MD na Karota ya bayyana a gabanta domin ya amsa zarge-zargen da ake mishi na duka da jiwa wani Mujtaba Isa ciwo wanda har ya kai ga karayarsa, kuma kotu ta bada odar cewa ya bayyana a gabanta ranar Litinin domin ya amsa wannan tuhuma.
Abin jira dai a gani shine lokaci, shin ko Baffa Babba zai bayyana don amsa wannan zargi ko kuwa? Tun da fari dai hukumar Karota ta musanta cewar babban shine ya jibgi wancan matashi, har ma wata majiya ta ce dukan fa an yi shi ne, amma wasu kuratan 'yan Karota ne suka yi wancan duka. Har ma a wancan lokaci aka ce an kama waɗancan kuratan 'yan Karota tare da kulle su. To wannan kenan. To amma a daidai lokacin da wancan matashi mai suna Mustapha da lauyansa barista Abba Hikima Fage ke ta haƙilo ganin cewar sai Baffa ya bayyana a gaban kotu a ranar Litinin mai zuwa, shi ma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya magantu kan fatun faifan bidiyon dala da ake zargin cewar shi kansa ne mai takanas, wato mai girma gwamna ike karɓar waɗancan ƙunshin daloli yana sunkumawa aljihunsa. Wannan lamari dai na faifan bidiyon dala ya yamutsa hazo ya kuma rugunzuma al'umma. Mai girma gwamnan Kano dai ya magantu yayin da ya halarci wani shiri na a faɗa a cika da sashen Hausa na BBC ya yi a birnin tarayya Abuja. Ɗan gwagwarmayan nan wato Kwamar Kabiru Sa'idu Dakata ya tambayi gwamna cewa la'akari da yadda yake ƙoƙari wajen yaƙi da rashawa a Kano, ko me zai haina ya fayyace gaskiya kan wancan faifan bidiyo? Ga kuma amsar da mai girma gwamnan Kano ya bayar.
Babu shakka wannan bidiyo ƙarya ne, kuma muna nan muna shirye-shirye, amma ba za mu faɗi irin shirin da muke ba. Amma muna tabbatar maka cewa duk wanda suka sa hannunsa cikin wannan al'amari, ina ganin za su ji kunya.
To dai ma jima gani wai an binne gyatuma da ranta. To daga wancan batu kuma sai kuma wani babban ƙalubale da ke neman tinkara al'ummar jihar Kano, Idan mai sauraro ka iya tunawa dai, a can baya mun kawo muku wani rahoto na musamman inda muka fara tattaunawa da wasu yara da ake zaton yaƙin Boko Haram ne ɗaiɗaita su su da iyayensu. Wato dai wasu yara da suka fito daga jihohin arewa maso gabas. Wato dai Borno, Yobe da Adamawa da dai sauransu. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a can lokutan baya mun taɓa tattauna da irin waɗannan yara ƙanana waɗanda suke kwana a railway, wasu kuma suke kwana a kusa da hotel ɗin Santara. Amma dai a wannan karo ma'aikatar mata da ƙananan yara da walwalar al'umma ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Zahra'u Muhammad Umar ta kai wani sumame tare da kame irin waɗannan ƙananan yara, inda aka kai su Goron Dutse, wato dai gidan kangararrun yara. A can ne ma muka je muka tattauna da irin waɗannan ƙananan yara. Idan mai sauraro ya ji irin alwashin da ke fitowa daga bakin waɗannan ƙananan yara waɗanda suke ganin cewar ba su samu kulawa ba, sannan kuma ba wanda ya damu da rayuwarsu, to babu shakka zai ji tsoro a zuciyarsa. Wataƙila a nan gaba idan aka ci gaba da zuba ido, waɗannan yara ka iya zama barazana ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Filin Inda Ranka ya zanta da wani ɗan ƙaramin yaro mai shekara 11, ɗan asalin Maiduguri, wanda ya ce a gabansa 'yan Boko Haram suka hallaka mahaifinsa, sannan kuma mahaifiyarsa ta tsere da sauran 'yan uwansa. Shi kuma ya ce ya hau irin motar nan mai ɗebo shanu ya yau Kano. Wannan yaro ya bayyana mana cewar ya zo Kano kusan shekara 2 kenan yana ci gaba da rayuwa ba tare da ya samu kulawar kowa ba.
Babanmu tana can, babanmu 'yan Boko Haram ne suka halbe shi.
Ina 'yan uwan babanka su?
Suna can.
To me isa ka taho Kano?
Akan kawai.
Ba sa iya baka abinci ne?
Ana bani.
Ruwan sha fa?
Ana ba.
To akwai dai tarin ƙananan yara maza da mata waɗanda rayuwarsu take cikin haɗari. Yanzu haka dai kwamishiniyar mata da jin daɗin walwalar jama'a da ƙananan yara ta jihar Kano, wato Dr. Zara'u Muhammad Umar, ta yi umarni da a mayar da waɗannan yara garuruwansu. To har yanzu dai muna batun tarbiyyar yara a birnin Kano, inda al'ummar wasu unguwanni bakwai a ƙwaryar birnin Kano suka kafa wani zaure tare da ƙulla yarjejeniyar haɗin kai domin dai yaƙi da laifuka a unguwanninsu. A yayin taron dai an haɗa wasu unguwanni da suka haɗar da Sharbaɗi da Sauran Ɗinki da Kurawa da kuma Kurna Maɗatai da Ceɗiyar Ƙuda da Satatima. An kuma gabatar da jawabai tare da neman mafita kan masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ke addabar yankuna. Alhaji Faruk Saniola shine wakilin Gabas da ya kasance uban taro, ya yi bulala mai zafi inda ya bayyana cewar akwai wani matashi da yake zama kan uwar gami wajen baiwa 'yan magara mafaka suna zuke-zuke a bakin masallaci.
Hadi, tashi tsaye. Dukkaninku nan ba wanda bai san wannan yaron ba, ba wanda bai san babansa ba. Ku faɗi gaskiya, me ake cewa unguwar nan a kansa? Nan wajen nan shine spot na farko. Duk abin da ake a nan wajen ina gani daga tagata. Duk wanda aka tambaya a nan unguwar aka ce wa ake cewa yana tare yara masu shaye-shaye a nan bakin masallaci? Duk wanda aka gani a nan yana shaye-shaye, DPO kama Hadi.
Shi ma dai wannan matashi da wakilin Gabas ɗin yewa tsimagiya ya ce ya tuba tunda dai abin ya kai ga haka, kuma daga yanzu da shi za a rinka fatattakar masu miyagun hali.
Zan ɗau mataki tunda an nema in ba da haɗin kai a game da wannan waje, ko ba gaskiya ba. Yaran nan ina musu magana amma za ka ga suna neman rigima da ni ko ta hayaniya. Kowa ne musu magana su ce 'yan unguwa ne. Amma yanzu tunda an bani lambobi na ma'aikata, insha Allah ni kuma zan ba da haɗin kai a game da wannan abu.
A nasa ɓangaren mai unguwar Sharfaɗi Alhaji Ibrahim Awal Uba da ya jagoranci shirin wannan taro ya bayyana matsayar da wannan taro ya cimma.
Duk wanda aka samu yana aikata irin wannan laifuffuka da ake yi a cikin unguwannin nan na shaye-shaye ko na ƙwacen waya ko na wani abu dai na crime, to in Allah yadda wannan kwamiti zai ɗau mataki a kansa, ko wane ne kuma ko ɗan wane ne, kuma babu maganar karɓar belinsa.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da zaman lafiya a waɗannan unguwanni namu. Can kuwa daga unguwar Tukuntawa, gamayyar jami'an tsaron sa kai na unguwar ne suka cafke wata mata aure da wani ƙato da ba muharraminta ba. Duk da cewar wannan mata alkali ya wakafce ta, amma kuma a wani tudu a wani gangare sai gashi ta kai kanta inda ba a zata ba, lamarin da ya sanya shakku ga zukatan dukkanin al'ummar wannan unguwa. Wakiliyar mu Faraha Nafi Abdullahi tana da ci gaban labari.
Da take bayani a gaban hukumar Hisba, wannan mata ta ce tsautsayi ne ya kai ta zuwa ɗakin wannan mutum, don haka a tausaya mata.
Kawai akan maganar sakin aure ne ko ba haka ba? Akan shi ne.
Ya sake ki?
Bai sake ni ba, akan ƙadamin haka ne.
Shi ma a nasa ɓangaren mijin wannan mata ya bayyana takaicinsa kan wannan lamari.
Tun da na same ta da wannan laifuka, na farko ƙawarta ta tabbatar mun yana zuwa gunta gida, tsohon saurayinta, in ba na nan. Na biyu kuma ko ban da garanti a wancan, tunda yanzu ga shi ba tana da aure kuma har tana zuwa su shiga ɗaki da wani namiji, ga kuma magana voice da aka turo mun na wani namiji wanda ya gayyace ta za ta yi masa girki, gashi a wayata ana buƙata za a samu. To kaga me ya kai ni kuma mai da wannan mata?
Yanzu haka dai tuni babban kwamandan Hisba Malam Muhammad Harun Ibn Sina ya sha alwashin cewa ba za su saurara ba, za su ɗauki matakin da ya dace kan wannan batu. Amma fa dama wannan mata a wakwabce take a gaban alkali.
To an gaida Faraha, Allah kuma Ubangiji ya sanya mu dace. A nan kuma hukumar Karota na sanar da duk waɗanda aka tantance domin a ɗauke su aiki a Karota da su bayyana a gobe Asabar 20 ga watan Maris a Kano Cooperative Security Institute da ke Gabasawa da misalin ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai kaddamar da su da misalin ƙarfe 5 na yamma. Duk wanda bai je a goben ba to sai dai ya jira sai shekara ta 2022 a zango na biyu, wato sakan batch. Sanarwa daga kakakin hukumar Karota Nabilisi Abubakar Ƙofar na Isa a madadin manajan daraktan hukumar Karota Dr. Baffa Babba Dan'agundi. A nan ma kuma makarantar Jamaja Academy a yanzu tana ɗaukar ɗalibai masu sha'awar yin karatu a sabon tsari. Akwai ajujuwan Litinin da Talata da Laraba da ake farawa da ƙarfe 9:30 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana, wato sau uku a sati. Sannan kuma akwai ajujuwan Alhamis da Juma'a da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na safe. Ba Turanci kaɗai ake koyarwa ba, har ma da general knowledge. Masu buƙatar shiga sai su garzaya zuwa ofishin Jamaja Academy da ke Tal'udu Randa Bawul domin yankar nasu fam ɗin akan kuɗi ₦2,000 kacal. Ana buɗe ofishin a kullum tun da ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wannan dai sanarwa ce daga shi kansa Malam Kabiru Musa Jammaje. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A nan kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu sayar da lemo ɗan haɗi a faɗin jihar Kano. Ƙungiyar ta ce za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta bi umarnin gwamnati tare da taimakawa gwamnati wajen kakkafe dukkanin ɓata gari da suke shigowa da wasu sinadarai da suke gurɓata rayuwar mutane har ma yake haifar da annoba. Ƙungiyar ta ce tun a baya ita ce ta tashi hakan domin gano waɗanda suka shigo da wani gishirin ƙunshi wanda kuma al'umma suka rinka shansa a matsayin lemo ɗan tsami har ta kai ya haifar da gagarumar annoba a faɗin jihar Kano. Har ila yau ƙungiyar ta ce a shirye take wajen bin dukkanin matakai domin ganin an kame dukkanin wani nau'in lemo da ya expire ko kuma ake sai da shi ba bisa ƙa'ida ba. Har ma shugaban wannan ƙungiya Alhaji Abubakar Isa Muhammad ya bayyana cewar ko a baya su suka kame tarin kayayyaki har ma da lemuka kuma suka miƙa hukumar da ke lura da haƙƙin masu sayan kayayyaki ta jihar Kano.
Kaya wanda ma aka ɗauka aka je aka kai hukumar kwanzuma da wanda aka kai ma'aikatan lafiya, magana ta gaskiya ba kaya ne wanda aka zo gurin mu aka kama ba. Mu ne da kanmu muka ɗebi waɗannan kayayyaki muka zaga lungu da saƙo, duk wanda yake da wannan kaya muka karɓa daga hannunsa muka ɗiba muka kai wa hukumar lafiya da hukumar kwanzuma don mu tsarkake wannan sana'ar tamu. Maganar gwamnati za ta hana mu, abin da muke so shine gwamnati ta yi mana adalci. Adalcin shine duk lokacin da abu ya taso irin wannan yana da kyau gwamnati ta kira mu ta zauna da mu. Mun je wajen shugaban hukumar kwanzuma mun zauna da shi mun tattauna da shi. A da bai fahimci yadda al'amuran mu suke ba, amma daga baya da kansa ya fahimta, ya yadda da cewa eh ba wai kaya marasa kyau muke siyarwa ba, ya yadda kayan da muke siyarwa masu kyau ne. Abin da ya yi hani shine a kiyayi expire, a kiyayi kayan da ba shi da izini daga hukumomin lafiya. Ai wannan sana'ar ma mu abin da muke kira ga gwamnati shine gwamnati ma ta ƙara ba mu gudunmawa da taimako, saboda idan ta kalli adadin irin mutanen da muke taimakawa da waɗanda suke mu'amala a cikin wannan sana'ar, hakika gwamnati za ta yi farin ciki kuma za ta shigo ciki ta ba mu duk wata irin taimako da gudunmawa.
A nan ma dai gamayyar ƙungiyar masu sayar da kayan lemuka ta ƙasa ta yi ƙarin bayani kan ɓata garin da suke shiga kasuwanni ɗauke da sinadarin ɓoye wanda ake zargi shine ya sanadiyar ɓarkewar wancan annoba. Alhaji Muhammad Bello Ɗandago shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar, ya yi wa Inda Ranka ƙarin bayani kan matakan da suke ɗauka kan wannan lamari.
Gaskiya wannan abin ba shi da alaƙa da kayan flavor, ba harka flavor ba ce, ƙaddara ce kawai wasu masu son zuciya suka aikata shi, kuma ba su shigo da shi kasuwanni, suka kai su wasu kasuwannin da suke daban ba irin kasuwanninmu ba. Kuma muna roƙon gwamnati ta shigo cikin wannan lamari, mu haɗu da ita mu aiki, wanda kuma har a yanzu muna ƙoƙarin aiki da ita gwamnatin, dan duk membobinmu da suke cikin ƙungiyar nan mun kira su wajen samar da dukkanin wani abu da suke ganin cewa ya shige musu duhu ko wani abu lalatacce, mun samar da gurin da yake suke kawowa a ajiye wanda za a miƙa hukumar lafiya.
A nan kuma sabuwar cutar nan mai tsoratarwa da ta addaba al'umma a birane da karkara na ci gaba da yaɗuwa tsakanin al'umma. Binciken farko dai ya tabbatar da cewa wannan cuta tana da alaƙa da wasu sinadarai da ake amfani da su wajen haɗa abin sha kamar su kunu da zoɓo da lamurje da sauran ababen ci da sha. Wasu daga cikin alamomin illar wannan cuta sun haɗar da ciwon kai da amai da ciwon ciki da fitsari mai kama da jini, sai kuma canzawar kalar ido zuwa rawaya, zazzaɓi mai zafi da kuma nauyin jiki ko kasala da dai sauransu. Wannan ciwon na shafar lafiyar koda da sauran muhimman sassan jikin ɗan adam. Ana kira ga gwamnati da shugabannin al'umma, magidanta, malamai, 'yan jaridu da 'yan kasuwa da jami'an tsaro da ƙungiyoyi da iyaye mata da kowa da kowa da a ci gaba da ilmantar da juna da ko ba da rahotannin ɓallar wannan cuta. A garzaya asibiti da zarar an ga alamun wannan cuta. Ana ƙara zafafa bincike don ƙara fahimtar lamuran wannan sabuwar cuta. Wannan dai saƙo ne daga Adamu Abubakar Gwarzo Foundation. To wannan kenan. Kafin mu je ga saƙonnin ra'ayoyin ku, filin Inda Ranka ya karɓi ₦2,000 da wasu mata su biyu suka shigo suka kawo ɗazu. Suka ce a samu mara lafiya a bashi domin a yi wa mahaifiyarsa addu'a da ba ta da lafiya. Saƙonku ya iso, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba wa mahaifiyarku lafiya. Sai kuma takardar wata mata mai suna Hajara Aminu da yake fama da lalurar idanu har ta kai mahukunta asibitin idanu na Maka suka rubuto mata ₦21,500 a matsayin kuɗin da za a mata magani da kuma gwaje-gwaje. Da fatan za a tara a gaza musu gaba ɗaya. Duka daga kuma a nan shirin Inda Ranka zai daga aya, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, Zinira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi. Abraman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sadar da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.